Shirin nazarin siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Sha'awanatu Umar Ɗankana ke yi maka sallama ta cikin shirin namu na nazarin siyasa. Shirin nazarin siyasa, mai sauraro, shiri ne da ya saba zaƙulo maka al'amuran da suke faruwa game da siyasar mu a cikin garin Kano da ma wajen Kano har ma da faɗin Najeriya baki ɗaya. Wani sa'ilin ku ji mu da baƙi domin yi mana fashin baƙi akan yadda al'amuran siyasar mu take tafiya. Duk dai akan tashar mu ta News Live Radio and TV. A cikin shirin namu na yau, a Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar ta CNG ta nuna rashin gamsuwarta kan matakin da ake cewa gwamnatin jihar Katsina na ɗauka na sakin wasu ɓarayin daji da ake riƙe da su. Haka kuma za ku ji al'ummar ƙaramar hukumar Shanono da jihar Kano sun buƙaci gwamnatin jihar da ta janyo musu wutan lantarki daga garin Gadanya zuwa Shanono domin sauƙaƙa rayuwa da bunƙasa tattalin arzikin yankin. A nan kuma, jagoran jam'iyyar NNPP kuma ubangidan siyasar gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sake jaddada cewa ba zai koma jam'iyyar APC ba har sai an cika wasu sharuɗai da za su tabbatar da makomarsa a tafiyar ta siyasa. A Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar ta CNG ta nuna rashin gamsuwarta kan matakin da ake cewa gwamnatin jihar Katsina na ɗauka na sakin wasu ɓarayin daji da ake riƙe da su. Gwamnatin za ta sake su ne duk da cewa suna daga cikin waɗanda ake zargi da kai hare-hare da suka hallaka jama'a da dama a jihar. Su dai hukumomin jihar na cewa sakin ɓarayin dajin na daga cikin yarjejeniya da al'ummar wasu ƙananan hukumomi na jihar ta Katsina suka amince da su domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. To amma shugaban gamayyar ƙungiyoyi ta CNG, Jamilu Aliyu Ciranci, a tattaunawarsa da BBC ya ce hakan ba komai ba ne illa nuna rashin sanin ya kamata. Babu wani shugaba ko kuma wata ƙasa ko wata al'umma wadda take cikin hankalinta kuma ta san abin da ya kamata a ce an samu wani tsagera ɗan ta'adda ya koma daji ya kwashe shanun al'umma ya hana mutane zuwa gona, kuma shugaba ya ce wayannan mutane yake so a zauna kuma a sake su bayan gwamnati ta kama su. Al'ummar ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano sun buƙaci gwamnatin jihar da ta janyo musu wutar lantarki daga garin Gadanya zuwa Shanono domin sauƙaƙa rayuwa da bunƙasar tattalin arzikin yankin. Wannan na ƙunshe ne cikin wata takarda da ƙungiyar matasan Shanono ta fitar, wadda sakataren ƙungiyar Adamu Magaji ya sanya wa hannu. Takardar ta nuna cewa nisan da yake tsakanin Gadanya da Shanono bai wuce kilomita 5 ba, duk da haka al'ummar yankin sun shafe shekaru ba tare da wutar lantarki ba. Ƙungiyar ta bayyana cewa samar da wutar lantarki zai taimaka wajen bunƙasar sana'o'i, kasuwanci da ilimi, tare da samun ayyukan yi ga matasa. Matan Shanono sun kuma nuna godiya ga ƙoƙarin gwamnatin, suna fatan buƙatar su za ta samu kulawa. A nan kuma, jagoran jam'iyyar NNPP kuma ubangida ga gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sake jaddada cewa ba zai koma jam'iyyar ta APC ba har sai an cika wasu sharaɗai nasa da zai tabbatar da makomarsa ta komawa jam'iyyar ta APC. Kwankwaso ya bayyana haka ne a gidansa da ke Miller Road a Kano, yayin da yake karɓar shugabanni da magoya bayan NNPP daga ƙananan hukumomin Rano, Dawakin Tofa, inda suka sake nuna goyon bayansu ga jam'iyyar. Ya ce duk wani yunƙuri na komawa APC dole ne ya zo da fa'ida ta siyasa a bayyane, ciki har da la'akari da tikitin shugaban ƙasa ko mataimakinsa. A halin da ake ciki kuma, mataimakin gwamna Aminu Abdulsalamu Gwarzo ya nuna goyon bayansa ga Kwankwaso bayan dawowarsa daga tafiya ƙasashen waje, lamarin da yake ƙara nuna ƙarfin alaƙarsu a wannan lokaci na rikicin siyasa.
Za mu ja labulen shirin, sai kuma Allah ya kai mu gobe, inda za ku ji mu ɗauke da wasu labaran. Sha'awa Umar Ɗan Kano, News Live Radio and TV.